Ban taɓa zuwa ko Abuja ina je a jirgi ba, amma ya ajiye jirgi an kai ni Madina, na je na ga manzon Allah, na yi ziyarar manzon Allah, na yi addu'a, sannan aka ƙara ajiye jirgi aka kai ni a Makka. Na je na yi sama da kwana 20 a Makka, kullum sai na je ɗakin Allah na yi ɗawafi. So wannan ina alfahari da wannan tsari. Duk wacce zan aura, ko dai 'yar Kwankwasiyya ko kuma ƙanwar ɗan Kwankwasiyya ko kuma yayar 'yar Kwankwasiyya, amma dai ina gaya ma cewa me, duk wacce zan aura insha Allah, duk wacce zan aura tana da alaƙar Kwankwasiyya. Kuma ina nan ina duddubawa, insha Allah nan gaba kaɗan za ka ga wannan abin da na gaya ma ya tabbata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
So alhamdulillah, farko dai muna gode wa Allah da ya ba mu nasarar a zaɓe har muka yi nasara. Kuma kamar yadda ka tambaya cewa a matsayinmu na matasa na wannan tsari na Kwankwasiyya, me za a yi kuma menene abubuwan da gwamnatinmu za ta fuskanta? To alhamdulillah, sharfaɗi abubuwa sun fara tafiya yadda ya kamata. Duk mai bibiya harkar Kwankwasiyya, musamman ma mu da muke 'yan social media, za mu gode wa Allah. Bayan na gode wa Allah kuma zan gode wa su 'yan social media na Kwankwasiyya bisa ga yadda suke aiki tuƙuru ba dare ba rana. Kuma alhamdulillah, mafi yawancin 'yan Kwankwasiyya media ba wanda ake biya. Dukkaninmu muna da sana'a yi, wani ɗinki yake yi, wani hoto yake ɗauka, wani ma dako yake yi. Amma da aka ga cewa mun je mun yi abubuwa mu kuma mun dawo mun sai waya, mun sai data, kuma mun kare wannan tsari na Kwankwasiyya domin ganin tsarin ya yi nasara. To ina gode musu, kuma insha Allah muna tabbatar musu cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf iya nan iya ci gaba da tsari domin ganin cewa an taimaki 'yan social media tun daga ƙasa har zuwa sama insha Allah. A fannin media kenan. A fannin kuma matasa, mu matasa mun shirya wa gwamnatin Kano goyon baya, za mu bata goyon baya 100% ganin cewa mai manufofinta da ta taho da shi na ci gaban Kano da kuma dawo da martabar jihar Kano kamar yadda take a zamanin mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan kima tata ta dawo, amma da hali ta fi haka insha Allah.
Ga wasu matan da aka yi gwagwarmaya da su a tafiyar Kwankwasiyya sun fito sun bayyana abin da suke buƙata a yi musu. Shin kana goyon bayan buƙatar da suka zo da ita?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, ni na gode Allah da suka ce suna son jagorori ba irin mu matasa. So gano shi mutum kuma ya faɗi ra'ayinsa ba dama ka ce mai dan me zai faɗa. Maybe akwai tunaninsu da mafitarsu. Ka ga dai da su muka yi gwagwarmayar nan gaba ɗaya, amma da yanayin aure ya zo sai suka ce mu ba su aure mu ba, sai su aure jagororinmu. So maybe sun hango wasu abubuwa ko na amfani ko kuma na ci gaba a gurin jagororinmu, cewa su suke so su aura. Da dai ce sun nemi shawara, zan ce to su yi haƙuri su zo mu rufa junan mu asiri mu da su. Wanda yake da ɗaya ya ƙara, wanda yake da biyu ya ƙara ta zama uku, wanda yake da uku kuma ya ƙara ta zama huɗu. Mu kuma da ba mu da ko ɗaya, mu ma mu duba a ciki mu zaɓa, mu ga wacce ya kamata mu ɗauka a ciki domin mu rage musu yawa. To amma kuma sai gashi sun yanke hukunci cewa su so suke su auri jagoran Kwankwasiyya.
Amma ko akwai wadda ka gano ba ka kai ga iya tunkarar ta ba?
A gaskiya dai, duk da cewa ni Hamza Tailan mata, ina tabbatar ma cewa mai duk wacce zan aura insha Allah tana da alaƙa da Kwankwasiyya. Duk wacce zan aura, ko dai 'yar Kwankwasiyya ko kuma ƙanwar ɗan Kwankwasiyya ko kuma yayar 'yar Kwankwasiyya, amma dai ina gaya ma cewa mai duk wacce zan aura insha Allah, duk wacce zan aura tana da alaƙa da Kwankwasiyya. Kuma ina nan ina duddubawa, insha Allah nan gaba kaɗan za ka ga wannan abin da na gaya ma ya tabbata.
Idan wata ta dubo ka fa?
Ba matsala, in ta dubo ni sai ta zo ta yi magana, sai ta zo nima in duba ta in ga. Kaga ta dubo ni nima sai in duba ta, in Allah ya sa abubuwa sun tabbata sai a daidaita a wuce gurin.
A ƙarshe me za ka faɗa wa matasan musamman na social media Akan gudunmawar da suke ci gaba da baku?
Ina kira da abokanai na social media na Kwankwasiyya, kamar yadda muka yi aiki aka kafa gwamnatin Kano bisa jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, to mu ƙara haƙuri, layi zai zo kan kowa. Ina tabbatar muku cewa mu ne samfur a social media. Ni ina cikin 'yan social media, kuma kun ga me aka yi min. Bayan ni akwai ire-irenmu da aka yi wa irin wannan alkhairi. Misali, akwai Salisu Yahaya Hotoro, an kai shi aikin hajji. Akwai Salisu Muhammad Osawa, an kai shi aikin hajji. Ni ma da nake magana, telan mata, mai girma gwamnan Kano ya kai ni aikin hajji. Ban taɓa zuwa ko Abuja ina je a jirgi ba, amma ya ajiye jirgi an kai ni Madina. Na je na ga manzon Allah, na yi ziyarar manzon Allah, na yi addu'a, sannan aka ƙara ajiye jirgi aka kai ni a Makka. Na je na yi sama da kwana 20 a Makka. Kullum sai na je ɗakin Allah na yi ɗawafi. So wannan ina alfahari da wannan tsari, kuma ina tabbatar da 'yan social media na Kwankwasiyya, wallahi wallahi wannan tsarin na Kwankwasiyya iya da manufa a kansu, kuma akwai tsare-tsare da aka yi. Ni na sani, mun sha magana da shi jagoran 'yan media na Kano. Wallahi ranaku daban-daban ne baya a gabana zai waya ko kuma ya ɗauko biro da takarda ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, telan mata ya za a yi, mu rubuta wasu, wasu kuma zai nemi shawara wanda suka fi shi sani a harkar. Amma dai me shine ina ba mu shawara cewa me wanda yake da sana'a ya ci gaba da yin sana'ar sa yadda ya kamata, ya ci gaba da inganta ta. Wani ma iya shagonsa na kasuwa zai a yi mai waya a ce wane kawo takardunka na makaranta, ga ofa ta aiki ta zo, ko kuma a ce ma wane ga wani abu da ya zo na Kwankwasiyya social media. Kada mu wai mu zauna gaba ɗayan mu cewa mai mu tare mu zauna a gida cewa mai har sai an sallame mu a yanzu. A'a, ba a haka. Harka layi ce. Insha Allah ina tabbata cewa mai layi zai zo kan kowa, maza da mata da kuma sauran al'umma insha Allah. Wannan shi ne kirana gare su. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da alkhairinsa. Na gode, na gode, na gode.